Jama'a, barkanku da warhaka, sunana Anti Munira. Ya kuke, ya kwana biyu, ya gidajenku, ya iyali? Kwana biyu kun ji ni shiru ko? Abubuwa ne suka mun yawa, kun san rayuwa yau da gobe sai Allah. So, yau na zo muku bayani akan cin Valentine. Kun san ranar da ake kira Valentine? Ok, ranar masoyan duniya gaba ɗaya. So, a matsayinka na mai gida dole zaka ci matanka a ranar masoya na duniya gaba ɗaya. In kana bukatan taimako, akwai zumbur wannan ƙarami, akwai zumbur babba, akwai ƙarami, wannan 10,000, wannan 20,000. Sannan akwai humura, sannan of course akwai maganin mata. Humura 10,000 ne. Ku kira 09077871837. In kuka kira wannan number za ku yi magana da assistant ɗina, zai gaya muku yadda za ku samu product ɗinmu cikin sauƙi. In kai namiji ne, zumbur yana taimako wajen ƙara sperm counts ɗinka. Sperm ɗinka ya ƙara ƙauri, ya ƙara daraja, so da za ka yi ka haifu cikin sauƙi. And then in ke mace ne kina fama da issue kamar dryness ko kuma rashin ni'ima da sauransu, shi yasa muke da maganin mata wanda las 30,000. Sannan akwai humura kamar yadda na gaya muku, turaren ƙara ƙanshi ne. To, me ake nufi da ranar masoya? Kowane rana in kana soyayya tare da mutum ranar masoya ne. However, akwai ranakun da suke nan very special kamar Valentine Day. Ya nan malamai sun ce akan cewa haramun ne, but then again abubuwa da yawa ana faɗa akan cewa haramun ne. But to me, Valentine is just an expression of love. Kai expressing ma wanda kuke tare akan cewa kana santa, ko kuma ka ƙara tabbatar mata akan cewa kana santa. So, da shike kalan Valentine ja ne, kuma kalan duri ma ja ne. Yana da kyau ranar Valentine kai wa matanka kyakkyawan ci. Ka tabbata ka jika durin nan. Ka tabbata ya shiga ya capa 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 capa, ya caka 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 caka, ya yi ruwa ruwa, ya cip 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 kafin nan ka ci. Ya za ka yi haka? Yawancin maza ku kuna ga kamar in kai wasa da mace cikin minti 5 ka riga da ka gama kenan, ko kuma ku je ku kalli blue film a Pornhub, sai ku dawo ku zo ku yi assuming kun gama kenan aikin ku don kun kalli wannan blue film ɗin. Kuna fara aikin ku ne kenan. Yana da amfani ka zauna ka gane yadda jikin matanka yake. Matanka ba ita ce macen da kake gani a blue film ba, matanka daban take. Ka gane yadda jikin matanka yake. Kuma na sha gaya muku, kar ka buɗe baki ka tambaye matanka ina ne take so a taɓa ko ina ne ba ta so a taɓa a jikinta. Ka yi ƙoƙari ka san ina ne ya kamata ka taɓa ba tare da mata gaya maka ina ya kamata ka taɓa ba a jikinta. So da za ta ji ka a matsayinka namiji. Eh, ke kuma mace, zan faɗa kuma zan kara in faɗa, bai kamata a duk lokacin da mijinki zai ci ki kawai ki zo ki kwanta ba sharkaf. Kin ga ba na farko ba, duka jikinki al'aura ce, duka jikinki yana iya satisfy namiji. Guda nawa ku ne kuka sani? Kuma harcen nan, harce. Kin ga harcen kin nan? Haka. In za ki sha buran mijinki, akwai dalilin da yasa kike da harce. Allah ya baki harce. Ba wai kai don ki ji ƙanshin abinci ba ne. Ki yi wasa da kan nonuwan shi kamar da kike ga mu mata muna da nonuwa. Namiji ma yana so a yi wasa da kan nonuwan shi, ban ce ki ciza ba. Duk abin da zaki da harcen ki, kar ki tabbata haƙorin nan ba su taɓa ba. So shi yasa yake da kyau ki samu experience wajen amfani da harcen ki. If you know, you know. But if you don't get it, forget about it. In ba ki gane ba kuma shikenan, ba komai. So ki iya wasa da nonuwansa, sannan kuma ki tabbata in kin zo duka jiki ki wasa da jikin shi. That's why kai namiji, a matsayinka namiji, yana da kyau ka zama very clean a koda yaushe. A koda yaushe ka zama kana cikin tsafta. In kana son matanka ta shasha maka jikinka yadda ya kamata. In kin zo shan buran ki, ki tabbatar za ki mishi shan Valentine Day ɗin daban ne kawai. Ki karkar karkar kar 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 har ki ce kan 'ya'yan golayen shi. Ki tabbata kin yi wasa da 'ya'yan golayen shi, kin yi wasa da 'ya'yan golayen shi, kin yi wasa da su. Sannan ki haka da harshen ki.
Kan wannan dogon sandan nashi, igiyar nan, ki tabbata kin sha shi daga saman kan malafan ɗin har zuwa kasa, har zuwa kasa, har zuwa kan 'ya'yan gwalayen. Ki tattara su, ki zuba a cikin bakin ki, sha, ki sha, ki sha, ki sha, ki sha. Mijinki ne, ba mijin wata ba. And tun da ranar Valentine ne, kai ma ka ga wannan durin ta nan, ka tabbata ka saka harshenka, ka sa haka zuwa cikin durin ɗin. Ka tabbata ka yi wasa da cikin durin nan, ya jika, ya yi carkaf, ya yi ruwa, ya yi famfo. Eh, sannan sai ka ɗauki buranka, sai ka tura shi ciki. Na in ka saka buranka a cikin gaban mace, ba wai ko kawai za ka yi ta ci haka ba ne. Na sha gaya muku, kai namiji ka iya ɗaga buranka yana yawo a cikin durin na, yana haka, yana haka. Durin ki na ya matse shi karab. Na gaya muku mata, akwai abin da ake kira kegelin. Ki iya kama kan duri da saman, ki iya kama kan bura da saman kan durinki. In bura ya shiga cikin duri, ki riƙe shi haka. Ko ma ya kike nan a matse, ki riƙe kan buran nan haka. In ya tsantsi, sannan sai fitar da shi. A samu wannan friction ɗin a lokacin da ake jin cin gindi, so da zai ji daɗi kuma zai ji kaman kanshi yana ƙoƙarin fita daga jikin shi. Yana da amfani a samu wannan friction ɗin a lokacin da ake cin gindi, so that ba za a samu bruises ba, ko kuma ita mata ba za ta zo ta yi complain daga baya ta ce akan cewa ka ji mata ciwo ko ka inflict mata any kind of pain ba, sabida in durin ki yana nan a bushe, zai iya ji miki ciwo, shi ma ba zai ji daɗi ba, za ki ji ma buran shi ciwo. Shi yasa duk abin da za ka yi, kar ka taɓa forcing na mace, kar ka taɓa forcing kanka akan na mace. A duk lokacin da ka tsinci kanka kana ƙoƙarin forcing kanka akan na mace, try and stop yourself. In ta ce ba ta so, ka barta, because in ka zo kai ba daɗi za ka ji ba, ita ba daɗi za ta ji ba. So ka bari sai lokacin da take so, ita ma take sha'awa. In ta zo, jikin nan yana rawa, in ka samu ka shiga kana, "Ah," tana maka ihu, "Ah," so da dukkan ku biyu za ku iya ku kawo a lokaci ɗaya. So ranar Valentine yana zuwa, ana yin shi kowane 14 February na kowane shekara. Now, ranar nan ranar cin gindi ne fa kawai, abinda na sani ake a wannan ranar kenan. So saboda haka ku yi ƙoƙari ku yi placing order ɗinku fa na zumbur ɗinku fa. Sannan wani irin kyauta ne ya kamata ka ba matanka in ya wuce humura? Eh, ka cire 10,000 ka saya mata, a kawo maka. Ba hakan nan ba ne za a kawo, akwai package ɗin shi, akwai da muke packaging ɗin shi. In ta shafa maka, in kuka fara cin gindi, round and round and round, ba gajiya. So wannan za ka yi ka siya matanka ko ba ka da aure ko ke budurwa ne. Wannan humuran nan babu kamar shi, bai da fatu. Abin da yasa nake so ku saye shi, kamar irin yarinya ba ki da saurayi ko kina neman wanda zai aure ki, ki amfani da humuran nan. Ƙarshe ne, cikin marfin shi nan kawai zaki shafa shi a jikinki. Ki shafa ki gwada, zaki zo ki bani labari. Kuma zaki ba wa duniya ma labari, saboda a take duk inda kika wuce, duk namijin da ya ji ƙanshin jikinki, kin grabbing ɗin shi kenan da dubun ki 10, kuma ba ƙaramin samu zaki ba. So saboda haka ku yi ƙoƙari ku yi placing order ɗinku akan 09077871837 kafin ran Valentine. A ji daɗin Valentine.